Halin yanzu a ƙasar America, garuruwa irin su New York, Los Angeles fa ana can, people are on high alert, kowa yana mai da hankalin shiga ta ina za a harbo abu, domin duka suna shakka wani irin mataki ƙasar Iran za ta iya ɗauka. Kuma halin yanzu cikin ƙasar America suna cewa ma fa me yasa ƙasar America ta shiga yaƙin da babu ruwanta? Yanzu ba da saran su ba an shigar da su yaƙin da ba su shirya ba, kuma wannan yaƙin Allah ne kaɗai san inda zai tsaya, domin ba a san wani irin mataki ƙasar Iran za ta ɗauka ba. Kan ji da nake muku bayani, shugaban ƙasar Iran bai fito ya ba da martani ko ya ƙaryata abin da ya faru ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, abin da ake tsoro a duniya ya kusa faruwa fa. Yaƙin duniya na uku, a iya tunanin al'umman duniya a halin yanzu ana tsammanin cewa zai taso. Dalili ko shine faɗan Iran da kuma Isra'il. A maganar da nake muku a halin yanzu, American ta shigo cikin wannan faɗan, kuma American ta kai hari wa Iran, wato ta taya ƙasar Isra'il faɗa a cikin wannan yaƙin. To ita ma daman ƙasa ce ta Yahudawa da kafirai, wa'innan ma ƙasa ce ta Yahudawa da kafirai, kuma sun haɗu za su yaƙi ƙasar Iran. Amma abin da zai baku mamaki da kuma abin da zai birge ku shine ƙasar North Korea ita kanta ta fito tana warning na ƙasar American da kuma mutanen cikin ƙasar American, 'yan majalisunsu da sauransu, da a halin yanzu suna ƙoƙarin tuge wannan shugaban ƙasan American ɗin, wato Donald Trump. Dalilin da yasa ya kai wannan harin ne ba bisa ka'ida ba, kuma ba a bashi umarnin cewa ya kai wannan harin ba. Shi dai kawai ya ce 'yan uwansa arna ne. Shi yasa a kullum idan muna maganan cewa wa'innan arna din ba sa son musulmai a duniya, wasu suna ganin cewa ƙarya ne, wasu arnan suna ce mana 'yan ta'adda ne. So kaɗan nasa, shekaran jiya kuna ji kuna gani arna da suka kashe mutane a Plateau. Kun gani ai, yau shekara 2 da wuce arna da suka kashe mutane a hanyar Plateau, 'yan Maulidi, duk kun gani. Kun taba ganin wani arne da ya fito yana cewa Allah ya wadar mu? Duk wata masifa da za ta faru da wayannan arna na ƙasan Isra'il, duk wani kuma arne da zuciyarsa ba ta son musulmi, duk abin da zai faru da shi muna jin daɗi. Wasu za su ce ai su ba sa buƙata a ce musu arna. To kai in ba arne ba, da me zaka tsargo? Kai in kana da addini ka sai ka ce ba da kai ake ba, da arna ake yi. Shine gaskiyar magana. Allah subhanahu wataala ya samu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To gashi dai an zo daidai wajen da ba a so a zo din. Matukar dama Amerika, Faransa da Ingila za su haɗa kai su farmaki ƙasar Iran domin ba wa Yahudawan Isra'ila kariya, to tabbas da Rasha da China da North Korea za su shiga wannan yaƙi domin su ga sun ba wa ƙasar Iran kariya. Wanda idan haka ya faru, yaƙi ya tashi tsakanin Iran da Isra'il ya koma yaƙin duniya. Wanda idan wannan yaƙi ya zama yaƙin duniya, ba sai an faɗa maka me zai faru ba, dukan mu mun riga da mun sani. To a jiya kuma sai gashi duk da kiran da 'yan ƙasar America suka wa Donald Trump cewa ba sa buƙatar wannan yaƙin, sanatocinsa da sauran masu faɗa a ji a ƙasar nan sun yi rubuce-rubuce da kiraye-kiraye cewa Donald Trump kada ya kuskure shiga wannan yaƙin, ba sa buƙatarsa, wannan yaƙi ne tsakanin Iran da Isra'il. Amma bai ji ba, a jiya sai da ya farmaki ƙasar Iran, ya jefa musu muggan makamai da bama-bamai cikin wannan ƙasar, kuma ya zo ya yi rubutu da kansa cewa su suka yi wannan aikin, kuma alhamdulillahi sun yi nasara a aikin da suka yi, kuma sun yi abin da suke da buƙata. To bayan faruwar haka, me kake tunani zai biyo baya? Ƙasar Rasha da Ukraine sun haura shekara suna yaƙar junansu, wanda shugaban ƙasar Ukraine Zelensky da kansa ya tafi cikin ƙasar Amerika ya nemi goyon bayansu da tallafinsu, amma suka ce ba za su shiga wannan yaƙin ba, wai ya fiye taurin kai. To amma yanzu gashi Amerika sun shiga cikin wannan faɗa wanda still dai bai shafe su ba, faɗa ne tsakanin Iran da Isra'il. Jama'a, ku sani fa ajandan nan ba komai bace ba face ƙiyayyar addinin Musulunci. Ba sa son addinin Musulunci, burinsu yau addinin Musulunci a ce babu shi a doron ƙasa, babu musulmi. Duk shine wannan tashin hankalin, shine wannan rashin nutsuwar, shine wannan duk abin da yake nema ya zama rikici da tashin hankali, ya zama yaƙin duniya.